Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Misalin ƙarfe 8 na dare suna nan zaune sun zuba sarauta Allah ido. DPO ya fito ya ce a saka su a cell. Ko a jikinsa aka saka musu ankwa. Daidai za a shigar da su cell kenan wani babban su ya iso. Sai sara mishi suka hauyi. Hankalin shi bai kai ga su Daddy ba, juyowar da zai yi na ji ya ce, "Subhanallah. Ranka ya daɗe, me kake yi a nan? Kai, ku cire musu wannan ankwar." ASP Aliyu Muhammad Sharif kenan. Cikin hanzari jikinsu na rawa suka cire musu. Cikin masifa ya ce, "Ko kun san waye wannan a wurina kuwa har za ku aikata mishi haka? To wannan shine wanda ya silar Kano wannan matsayin da nake kai." "Sorry sir." Gaba ɗaya "Sorry sir" kake ji, cike da jin haushin abin da suka yi mishi ya ce, "Sorry Daddy, mu shiga ciki mu yi magana." Wucewa suka yi, bayan sun gaisa ya tambaye shi abin da ya faru. Kaf Daddy bai ɓoye mishi ba, ya faɗa mishi abin da yake faruwa tun daga ranar da Shams ya fita har zuwa yanzu. Jinjina kai yayi ya ce, "Subhanallahi. Wallahi Daddy, na ji rasuwar amma ban ji abin da ya faru ba. Ubangiji ya bayyana shi, za mu iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun same shi. Kuma insha Allahu yana nan da ran shi, kar ku damu Daddy. Yanzu mu je na ajiye ku a gida." Mikewa suka yi gaba ɗayan su suka fito don ya ajiye su a gida. Tare da Gali aka sake su, amma Gali ya daku ba kaɗan ba. Bayan ta kabar Ammi, Ammi yanzu kullum muka je makaranta sai Anti Sara ta yi mana magana akan wai ba mu biya kuɗin makaranta ba. Kin san ma fa abincin da ake kawowa daga hotel an daina ba mu saboda wai ba mu biya kuɗi ba, kuma namu baya isar mu. Ammi, kuma fa sun san daɗin mu ya rasu amma ba sa mana uzuri. Wani kuka ne ya taso wa Ammi tun daga cikin makoshinta, kawai toshe hannunta ta yi. Sana ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi, ki daina wannan kukan. Ammi, ki daina kuka kin ji, ni ma zan daina zuwa makaranta saboda kuɗin baya isa ta na je na yi break har na dawo, kuma gashi sai na rage tafiya tukunna kuɗin yake isa ta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Ammi take ta maimaitawa cikin ranta tare da goge hawayen da ke bi mata fuska. Ta ce, "Babu komai kun ji, za ku ci gaba da zuwa makaranta insha Allah, kar ku damu. Akwai Allah." Ta faɗa tana rungumo 'ya'yan nata a jikinta. Suna haka wayar Ammi ta yi ƙara, ta ɗauka, murya ƙasa-ƙasa ta yi sallama. Naji ta ce, "I, muna gida, bari Wudar ta fito ta buɗe." Ta yi mamakin jin an fito. To ina mai gadin? Tana buɗe mata ƙofar suka gaisa. Cikin suka ƙaraso suna gaishe ta suka ba su wuri. Dan aminiyar Ammi ce sosai. Dan Allah Maryuda, ki daina saka kanki cikin tunani. Mu ma haka rasa namu, haka muka rasa namu mazajen ko muka yi haƙuri. Wasu iyayen suka rasa matansu. Wasu kuma su rasa iyayensu, kowa da yanda Allah yake jarabtarsa, ki yi haƙuri. Yanzu me ya faru? Saboda na kalli yaran duk ba sa cikin walwala. Sauke numfashi Ami ta yi, take wani hawayen ya kuma zubo mata. Ta ce, "Abubuwa da yawa Hafiza suna damun mu. Kuɗin makaranta na yara. Ga dama kafin ya rasu bai siyi kayan abinci ba. Ga babu kuɗi a hannuna. Shi yasa kuma ga shi Hafiza na rasa inda zan saka kaina. In taƙaice miki, ta kai yanzu a school ɗin su da abinci ma wai ba a ba su saboda ba su biya kuɗin makaranta ba. Wanda duk sun san da mahaifinsu yana raye baya zama da haƙƙin wani a kan shi." Ta fashe da wani kukan. Ita kanta Hafiza kukan ne ya kusa ƙwace mata, amma saboda kar ta karyar da Ammi zuciya sa ta daure ta ce, "Mahaifinsu yana da kadara ba ta wasa ba. Me zai hana ki shawarci ƙannen shi ki ji in ya so a raba komi a baku naki da na 'ya'yanki ko kuwa?" Hafiza kenan. Da kika shigo kin ga mai gadi? Kin ga direba? Ko kuwa kin ga mai ba flowers ruwa? Ko kuwa kin ga duk wani abu da ya danganci motar shi? A'a, babu ko ɗaya da na gani. To gaba ɗaya babu mai gadi, sun sallame sun ce asara ce. Duk masu aikin gidan nan babu babu. Ke ina ji da ana sai da kiyashi wanda ya saura a gidan nan, to ai da tuni an sa mu mun sayar. Mu kanmu da tuni mun sayar da mu. Mu kanmu da tuni an sayar da mu sun huta. Kuma magana da kike cewa na yi ma Badamasi magana, ya ce sun gaji da hidima da mu.
Makarantar ma sun ce cire su za su yi saboda ta yi kuɗi da yawa. Ta ƙarashe maganar tana kuka. A take Hafiza ita ma ta rushe da kuka. Ita bata ma san me za ta ce ba saboda tsantsar haushi da takaici tare da tausayin bayin Allah da ta ji. Da ƙyar aka samu Hafiza ta ba mu Ami baki ta shiru, sannan ta kalle ta ce, "Hakuri shi ya dace ga duk bawan Allah da haka ta same shi. Allah yana sane da ku kuma baya bacci. Ki kai kukan ki gare shi, za ki ga sakayya. Kuma ni a gani na ki yi wa Badamasi magana ki ji me zai ce. Shi ma mamacin rage mishi nauyi ne, saboda haka ki tuntuɓe shi ki ji yanda zai ce muku." Haka Hafiza ta ba wa Ammi shawarwari masu daɗi da sanya nutsuwa a cikin rai har ta samu hankalinta ya kwanta. Da yamma bayan sallar la'asar ta ɗauki hanyar gida ta tafi. Bayan wata 2, tun asuba ko sallah ba su idar ba, saboda masu suka iso gidan gaba ɗaya. A gaggauta suka ce masu Ammi su shirya za su yi tafiya. Ba ƙaramin mamaki Ammi da 'ya'yanta suka yi ba, amma haka suka tusa su a gaba suka shirya. Ba su wani ɗauki kayan kirki ba, gaba ɗaya suka azazzale su. A mota Ami ta kalli Badamasi ta ce, "Ban gane ina za ku kai mu ba. Tun ɗazu nake tambayar ka amma ka gagara bayani. Amsa nake buƙata, ni fa bana son irin haka Badamasi, ka faɗa mun. Ka ɗebo mu ni da 'ya'yana sai sharara gudu kuke yi da mu." Banza da ita ya ci gaba da tsuga gudunsa, babu ruwansa da ba su amsa. Har sai da suka isa airport, abin ya ba su mamaki. Bidar ta kalli Sana, Sana ta kalli Ammi, gaba ɗaya suka yi ta kallon juna. "Ai dama surprise nake so na baku, kuma gashi kun gani. Yanzu ku jira a nan kafin a kammala komi." A kammala komi kamar ya? Ina za mu tafi? Za ku koma ƙasar Larabawa da zama abunku. Na san hakan zai fi muku daɗi sosai. Gaba ɗaya Ami ta kasa magana, ta rasa ma abin da za ta ce mishi. Budar kam sosai ta ji daɗin hakan. Ita kam Sana hankalinta bai kwanta mata a rai ba. Haka ma Ami shiru kawai ta yi. Can ta ce, "Ban fahimta za mu fi jin daɗin can ba. Mu da wa? Iyaka mu kaɗai kake nufin za mu tafi?" A akwai wani abokina. Ke kam ki kwantar da hankalinki, idan kun sauka akwai wani wanda zai zo ya ɗauke ku. Mu mun gama magana, hatta gidan da za ku zauna a can ɗin duk akwai, saboda a can za su ci gaba da zuwa makaranta, an riga an yi komai. Yana cikin yi musu bayani aka fara sanarwa. Cikin hanzari ya mika mata wata jaka. Kuɗi ne a ciki dam irin na nan irin na nan. Dubawa ta ce, "Ban fahimta ba, wannan kuɗin ai ba kuɗin ƙasar da za mu je ba ne. Ai ba da irin suke amfani ba, ko kuwa ka manta ne?" "Oh, ban manta ba. Ke kan ku je kawai, idan kun je shi wanda na haɗa ku da shi zai san yadda za a yi, ku je abunku." Za ta ƙara magana da sauri ya bige hannun sama da fidda. A dole su ma suka bi shi. Suna gama hawa sai ga Salih da Halilu. Daga musu hannu suka yi, wani zazzafin hawa yake bin kumatun Ammi. Ita kam bata gane me hakan yake nufi ba sam. Haka suna ji suna gani jirgi ya tashi suka bar Najeriya. Babu sallama da 'yan uwa ko makota da ƙawayenta. Haka tana ji tana gani jirgi ya tashi ya lula sama da su. Wanda kuka babu abin da take yi da takaicin irin wannan rayuwa. Su gashi ba kayan sawa ba, babu abin da suka ɗauka. Gashi ban san yanayin wurin ba, ta wayoyinsu da sauran kadara babu abin da suka ɗauka. Sai wata ƙaramar waya da layi a ciki da wata namba guda ɗaya a ciki. Namban ma kuma ba ta Najeriya ba ce, da gani ta ƙasar Dubai ce, don ta ga alamar haka. Tafiya iya tafiya a jirgi yayin da ya sauke su a ƙasar Dubai. Suna sauka kuwa ta samu katin wanda ƙasar ke amfani da shi. Gaba ɗaya sai suka zama abin tausayi saboda hajaran majaran suke, babu gyaran komai. A haka ma don suna da kyan jiki ne. Tambaya ta yanda ake amfani da shi. Mutum ya ce sai an yi mishi rijista. Ta tsaya aka yi mata rijista ko babu wani ɓata lokaci. Lambar da ta gani a cikin wayar da aka yi saving kan phone, bayan ta saka layin shi ta kira. Sai da ta tsinke ta kuma kira tukun aka ɗauka. Cikin muryar Larabci ta ji an yi mata magana. Ta sanar da shi su ne wanda aka ba su lambar shi, idan sun sauka su kira. Ya ce mata gashi nan yana kusa da wajen yanzu haka. Ba a minti 30 ba kuwa sai gashi cikin mota, da gani ta haya ce. Kasancewar ba su da wani kaya sai na jikinsu, sai kuma jakar kuɗin da Badamasi ya ba su. Suka shiga sai gidan da za su zauna. Wani haɗaɗɗen gida ne suka zauna, kowa sai ware ido suke yi saboda babu mace a gidan, ma'ana dai shi wannan mutumin shi ɗaya ne a gidan.
Wani ɗaki ya nuna ma Ammi ya ce shine nata. Wani kuma daga wani lungu ya ce shine na yaran Ammi. Haka kowa ya bashi ɗakin shi. Yayin da ya nuna wani daga gefen dama ya ce ita babbar ga nata. San Ammi bata kawo komai cikin ranta ba, sai suka ɗauka mutunci ne irin nashi. Shiru shiru Badamasi bai kira ba. Wata zuciyar ta ce, ke jira kike yi wai ya kira ki? Ai kan kun yi ban kwana da shi, ki cire tunanin zai ƙara kiran ku. Tafi tafi kamar wasa suka yi sati ɗaya. Tun abin yana damun Sana, ta ga dai gwara ta sanar da Ammi ko za ta ji sauƙi. Yau ma cikin dare ta ji kamar mutum a gefenta yana lalubar ta. Hannu ta ji an zura mata a cikin rigarta, a gigice ta farka za ta zuba ihu. Ya sa hannu ya toshe mata baki, ya kuma ci gaba da abin da yake yi. Iya ƙarfinta take dukan shi, amma kamar ba komai take duka ba. Ƙafarta ta samu ta hankaɗa shi a ƙasa tun ya faɗi. Ita kuma ta hanyar ƙofa da gudu ta buɗe ta nufi ɓangaren Ammi tana kuka. A tsorace Ammi take tambayar ta lafiya, ta ta iya ba ta amsa, shine wallahi Ammi, ɗan iska ne. Waye? Ammi ta ce, Ammi, tun ranar da muka zo yake cewa yana sona, na ki amincewa, shine ya fara yi min abin yan iska. Takaici ne ya cikawa Ammi rai, ta ce alhamdulillah tunda ya nuna halin shi, yanzu ai ya san kin gane waye. Iya Ammi, ya ga fitowa ta ma, shikenan kwanta a nan muga zuwa safe. Washe gari kuwa tun asuba yake buga musu ƙofa. A gigice Ammi ta tayi ta fito cikin masifa ya ce, tunda ke yarki ba mai ba da haɗin kai ba ce, ku fito ku bar min gida, dama ai ba biya na kuke ba. Ku fito na ba ku minti 5. Allah ma ya taimake su ya yi musu canjin kuɗin su sun zama na ƙasar da ba su san inda za su saka kansu ba. Ko a jikinta da lalata mata rayuwar ya, gara su bar mishi gida. Har za su fita Ammi ta ce, ko zan samu lambar wanda ya haɗa mu da kai? Babu. Tana jin yanayin yanda ya faɗa mata ya tana jin yanayin yanda ya faɗa mata tana jin yanayin yanda ya faɗa mata ya sa ta haɗa kan 'ya'yanta suka nufi waje. To masu karatu, kun ji yanda aka yi suka faɗa wannan yanayin da suke ciki. Mu dawo labari. Numfashi Abi ya ja yayin da Shams, Ummi, Manal da Malik hawaye malala akan fuskokinsu. Abi ya ce, lalle kun ga rayuwa, yanzu gashi ba ku san wanda ya kashe muku mahaifi ba. Da sauri Sana ta ce, Shams shine ya kashe mana mahaifi, shine ya gudu ya bar ƙasar baki ɗaya. Gani yake ya tsira, to yau ga mu ga ka, Allah ya tona maka asiri. Goge hawayen shi ya kalli yanda ta hakikance, ya ce ki zauna na faɗa muku wanda suka kashe muku mahaifi. Cike da takaici ta zauna, ya ba su kaf iya azabar da suka bashi tun farko har ƙarshe, da yanda ya zo ya iske su sun fito daga gidansu, da yanda har wayar shi ta faɗi ake tunanin shi ne. Kuka sosai suke yi ba kamar Ammi saboda baƙin ciki da takaici. Bakinta har rawa yake saboda haushi. A ce ɗan uwanka wanda kake uba ɗaya da su su za su aikata maka haka, to ina ga kuma bare. Da kira biyu ya samu ta shiru, Ummi ta ce, wannan ba su da imani, wannan dole a kama su. Ta kalli Abi sannan ta ci gaba, ai ina jin yau za mu yi shirin. Gobe jirgin mu zai sauka a Najeriya saboda abin ya yi matuƙar ɓata min rai. Ba zai yiwu ba yanda suka yi ma bawan Allah haka, su ma sai an yi musu. Ami ta share hawayen ta ce, ai Najeriya ba kamar nan ƙasar ba ce. Ta yi ma ba za a yi musu komai ba, ko da mun ɗaukaka ƙara. Ammi, ko ni ɗaya sai na kwato muku haƙƙinku, in ji Shams. Ya juya ya kalli Ummi ya ce, Ummi, ki yafe mu abin da na yi miki. Shafa kanshi ta ce, babu komai, sai dai abu ɗaya da nake jin tsoro idan ka ce za ka bar ni, dan na san ka yi kewar iyayenka, tunda yanzu baka san a wani hali suke ciki ba. Dole ka so komawa gare su. Murmushi ya ce, ai babu inda zan je Ummi ko don wannan. Murmushi ya ce, ai babu inda zan je Ummi ko don wannan Tom and Jerry ɗin naki. Ya faɗa yana nuna mata su Manal. Dariya suka yi banda Ammi da ta yi murmushi. Ita kam Sana gaba ɗaya kunyar shi take ji, bata san me ya saka hakan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.